Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 22. Wanda Mimi B ta rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Bayan sati ɗaya ne hannun Rayyan da sauƙi sosai, abu kaɗan ya rage ya gama warkewa tas da shi. Da daddare wajen ƙarfe 11:20 Hidaya sai shiri take, bayan ta gama ne har ta fito falo ba tare da kowa ya sani ba, ta jiyo hannu kan kafaɗarta. Abinku da ko da yaushe a cikin ankara take, nan ta riƙo hannun nashi ta matse shi. Rayyan ne ya ɗan yi ihu ya faɗi, "Rayyan ne fa, my princess, kina so ki daɗa cutar da ni ne?" Nan ta sake shi tana murmushi, "Sorry, ban zata kai ba ne, don haka me kake yi ba kwanta ba har yanzu?" Rayyan da yake jan hannunsa har yanzu ya ce, "Ke dai ina za ki je?" Kamar ba za ta gaya mishi ba sai kuma ta ce, "Gidan Alhaji Lawal zan je in nemo files na Daddy da CCTV tunda ba sa gidan Alhaji Ismail." Rayyan ya ce, "To shi kenan, mu tafi." Hidaya ta ce, "No Rayyan, ka zauna a gida, ba na son ka sake jin ciwo saboda ni." Rayyan ya mata murmushi ya ce, "Na zan fi jurewa na ji ciwo ko ma sau 100 ne, in dai ke baki ji ciwo ko sau ɗaya ba. Ba na son mu yi musu, kawai mu tafi." Bata kuma faɗin komai ba suka fice a tare. Daidai gaban gidan Alhaji Lawal ta yi fakin, knocking Hidaya ta yi, mai gadi ya taso yana waye. Rayyan ya ce, "Don Moha ne." Mai gadi ya ce, "Don Moha da wannan daren? Ina da lafiya." Yana buɗe gate ɗin ne Rayyan ya finciko shi. Zai sa ihu Rayyan ya ce, "In ka kuskura ka yi ihu, tabbas yanzun nan na lahira zai fi ka jin daɗi." Tsit Hidaya sannan ta nuna masa ID card nata tare da faɗin, "In ka gaya wani kan na zo gidan nan, sai ka nemi iyalanka ka rasa su gaba ɗaya." Kasancewar ya ga fuskar ta, Rayyan ya ce, "Kar ki damu, ki shiga ki bar shi da ni." Nan ta shige ta windo ta hango Alhaji Lawal da matar shi suna hira suna kallo. Windon ta ja a hankali ta wurga wani abu mai fitar da hayaƙi wanda da an shaƙa sumewa mutum yake. Kuma ko da ya farfaɗo ba zai iya tuna abin da ya faru ko cikakken minti ɗaya abin bai yi ba. Alhaji Lawal da matarsa suka sume. Da wani ƙarfe ta buɗe ƙofar falon ta shige da hancinta a rufe gudun kar ta shaƙi hayaƙin ita ma. Ɗakin farko ta fara shiga, cikin ikon Allah ya kasance ɗakin Alhaji Lawal ne. Duba-duba ta fara, ba inda bata duba ba, har ƙarƙashin gadon da take tsammanin za ta samu ba ta samu ba. Nan ta ce, "Shege Alhaji Lawal, ko ina yake kai wannan briefcase ɗin oho. Ta ya files na Daddy da files na Daddy a ciki kuma?" Nan ta gama da ɗakin ta shiga cikin ɗakin Umma, shi ma duka labarin ɗaya ne, ba alamun files, babu dalilinsu. Abin da ta ajiye ta ɗaga tare da sawa a jaka, sannan ta nufo musu ƙofar. A bakin gate ta samu Rayyan da mai gadi, ya ce mu tafi. Ta gyaɗa masa kai. Irin warning ɗin da ya yi wa mai gadin Alhaji Ismail haka ya yi wa na Alhaji Lawal, sannan suka fice. A waje ta jefar da abin hayaƙin. A cikin mota Rayyan ya ce da Hidaya, "To ya mun samu nasara, kin samu wani hujja ne?" Hidaya ta ce, "Amma ban samu ba, akwai bana jin akwai wani hujja da za mu samu a gidan Alhaji Lawal. Zan dawo gobe amma. Ai ba zan huta ba sai na samu wace hujja da zan kama shi, in tunkuɗa shi kawai magarƙama da shi da abokin aikin nashi." Rayyan ya ce, "To shi kenan. Ni dai ko da yaushe ina tare da ke, zan ci gaba da taimakon ki." A haka har suka isa gida gun Momi. Har suka isa gida su Momi ba su san da fitarsu ba. Washe gari da safe wajen ƙarfe 9:30 sai Hidaya suka sake komawa gidan Alhaji Lawan. Mai gadi bai ma san sun shiga ba, kasancewar yana bayi. Windon falon kamar jiya ta leƙa, ba ta ga kowa ba, don haka ta ƙarasa zuwa windon wani ɗaki Inda ta ji Alhaji Lawal yana waya. Malam, wannan wani irin shirme kake faɗi? Ka daina aikin bokanci yanzu. Ta ɗaya ɓangaren ne bokan ya ce, "Eh Lawal, Allah ya ganar da ni tun kafin in mutu. Na daina aikin saɓo yanzu. Duk wani aiki na bokanci da na shirka da makamancinsu na daina." Tsaki Alhaji Lawal ya ja ya ce, "To ni ban damu, don Allah ka ƙara haɗo min wannan maganin da ka taɓa haɗa min. Yanzu Alhaji Ismail kwata-kwata baya tsorona sosai, kamar ka ga ina so in sake amfani da shi in tura su gidan su Hidaya yadda za su yi ta zargin sa a kan shi kaɗai ne ban da ni." Malam ya ce, "Ni dai na gaya maka Lawan, ba zan iya yi maka aikin da kake tambaya ta yanzu ba. Insha Allah yau zan shigo unguwarku in nemi gafarar shi wannan Alhaji Ismail ɗin, in kuma ba shi maganin da zai warke ya dawo hayyacinsa." "To wallahi ka yi ƙarya malam," in ji Alhaji Lawal da faɗi. "Ƙaryarka, duk yadda ka yi bara'a, to ba za ka taɓa sa a kama ni ba." Nan ya katse kiran sai huci yake yi. Hidaya da ta gama sauraron shi, ashe duk ta yi rikodin ɗin wayar da ya gama yi. Yanzu a cikin wayarta nan ta juya za ta tafi. Sai dai ashe akwai wani basket a gun wanda ba ta lura da shi ba. Cikin kuskure ne ta buge basket ɗin. Alhaji Lawal da ke ɗakin shi ya jiyo ƙara da gudu ta yi bakin gate, daidai ta fita kenan Alhaji Lawal ya ga bayanta. Cikin tsawa yake faɗin, "Iliya," yana kiran mai gadi. "Na'am Alhaji," ya amsa tare da isowa gaban Alhaji Lawal. "Gani Alhaji." Alhaji Lawal ya ce, "Wace ce ta shigo yanzun nan?" Iliya ya juya ya kalli gate ɗin sannan ya ce, "Ba kowa fa Alhaji." Alhaji Lawal ya ce, "Wato aikinka ma sai na koya maka ko? Yanzun nan na ga wata ta fita da gudu kana ce min ba wanda ya shigo. Wallahi ko ka koyi aikinka ko da kyau ko kuma ka rasa aikinka." Haƙuri Malam Iliya ya bashi sannan ya shige ciki a fusace. Bayan ya kai ɗakinsa ne ya ce, "To in Hidaya ce ta shigo gidan nan yanzu fa? To kenan ta ji abin da na faɗa a waya." Nan ya dafe goshi. Za ta san ko wato yanzu dai za ta gane ni nake controlling ɗin Alhaji Ismail. Gaskiya hakan bai min daɗi ba. Zamana a garin Kano ya ƙare, dole in fita in bar nan, in ba haka ba za su zo su kama ni ni. Nan ya shiga tattara kayayyakinsa, ko da matar shi ta tambaye shi lafiya, ce mata ya yi tafiya zai yi, aiki ne ya taso a Abuja. Hidaya kuwa isar su gida da Rayyan ne. Ta haɗa kowa a falo sannan ta kunna rikodin ɗin, kowa ya yi mamaki. Bayan sun gama ji ne Daddy ya ce, "Amma tabbas Alhaji Lawal ƙanin shaiɗan ne, yanzu fi sabilillah asirce Alhaji Ismail ya yi. Ya kamata mu nemo hanyar da za mu karya asirin. Kun ga shi kenan yanzu mun samu shaida kenan." Hidaya ta ce, "Eh Daddy." Daddy ya ce, "Kin yi aiki mai kyau Princess, Allah ya taimake ki. Rayyan ya yi kyau. Allah ya ci gaba da yi muku albarka." Don Moha na zaune a ɗakin shi, CCTV coverage ɗin nan ne a hannun shi, ya kasa sawa a system nashi ya kalla. Ya rasa me yake masa daɗi. Shin ya tona wa dadinsa asiri ne ko yaya? Gani yake kamar ba zai iya ɓata zuciyar ba zai iya ba, wata zuciyan kuma take ce mai, amma kuma ai hakan da kai shi ne daidai. Bayan ya ɗan ɗauki wani idan kai hakan, ka ga idan mahaifinka ya ɗauki wani ɗan shekaru a magarƙama, zai sa wannan halayen da yake yi duk ya daina, ya dawo mutumin arziki kamar na da. Bathroom ya faɗa ya yi wanka, T-shirt nashi ne long sleeve ɗin nan, jeans ɗin shi ya ɗauka, wanda suka yi mishi kyau sosai, ya ɗauko CCTV ya sa a aljihunsa sannan ya fito bakin gate da motar shi. Lokacin ƙarfe 2 ne da minti 50. Motar Hidaya ya hango daidai tana fakin a gaban gidan Alhaji Lawal da police a cikin motar tata. Can sai ya ga wata motar police ɗin nan fa hankalin Don Moha ya kuma tashi ya ce, "Daddy, gaskiya ba zan yi haka ba, ina son ka. I am sorry, zan yaudare ka yanzu. Zan ci amanar ka yanzu, saboda hakan ita ce Ita ce nake ga hanyar gaskiya da za ka shiryu. Ina son ka canja ka zama mutumin kirki. Yana kaiwa nan ya fito daga motarsa ya ƙaraso inda su Hidaya da su Rayyan suke tsaye. Ganin yadda yake motsawa kusa da Hidaya ya sa Rayyan shiga tsakaninsu. Kasancewar bai taɓa ganin Don Moha ba, bai ma san shi ba. Ɗauka ma ya ko wani mugun ne yake so ya cutar da Hidaya. Cewa ya ka tsaya daga can malam. Abin da Rayyan ya faɗa Don Moha kenan. Cak Don Moha ya tsaya. Hidaya dai tana kallon ikon Allah. Hannu ya sa a aljihu ya ciro CCTV tare da miƙa a Hidaya. Na san abin da kike nema kenan, to gashi. Hannu ta miƙa ta amsa ta ga CCTV ne. Wani hamdalar ta kuma yi, Don Moha ya ci gaba. Na san mahaifina yana da laifi a cikin duka waɗannan abubuwan, don haka ina mai nema masa gafara a madadinsa. Za ki iya kama shi yanzu, ga shi can yana gida. Yana kaiwa nan ya juya, duk sai ya ba Hidaya tausayi. Don Moha ashe zai iya sadaukar da mahaifin shi a kan son da yake yi mata. Ni kaina ma. Ita kanta ta san tana son Don Moha, kuma ba za ta iya ƙaryata hakan ba. A zuciyarta take cewa ni kaina ina son ka. Ba zan iya ƙaryata zuciyata a kan son da nake min ba kuma tana min raɗaɗi. Amma dole mu haƙura da juna saboda gaba ɗayanmu ƙaddara ba ta zo za mu haɗu ba. Rayyan da ke gefenta duk yana ganin irin kallon da take yi wa Don Moha. Daga bisani Hidaya ta ce, Don Moha ka tsaya. Akwai wani abu da nake son ka sani. Don Moha na jin ta sarai amma ko waigawa bai yi ba. Yana kaiwa gun motarsa ne ya shige ya bar wajen da gudu. Rayyan ya ce a zuci, Ok, wannan ne Don Moha ɗin kenan. Sai yanzu ne ma ya sake kallon shi, don shi bai taɓa ganin shi ba. Dama kwamfutarta tana cikin motarta ne, nan ta ɗauka ta sa suka fara kallo. Alhaji SU na kwance a kan gado, Alhaji Lawal da Alhaji Ismail na kan shi. Alhaji Lawal na faɗin, dama wannan daman nake jira, ranar da zan amshe arzikinka Alhaji SU. Haka har suka gama gani. Bayan da suka gama ne Rayyan ya ce, My princess, kin ga wannan bidiyon shi ma shaida ce babba a kan Alhaji Ismail ba shi da hannu a cikin wannan laifin, saboda kin ga tun farko bidiyon bai ce komai ba ma. Ɗaya daga cikin folis ɗin ya ce, ni ma dai hakan nake tunani, ya san dadinsa ba shi da laifi a ciki, shi ne ya kawo mana bidiyon. Hidaya ta katse su, ba haka ba ne ba. Ni ba na jin Don Moha ya kalli wannan bidiyon saboda na san shi tun ba yau ba, shi dai kawai yana son a yi adalci ne, shi kuma yana son ya kare kanshi ne daga zargin da nake mai, shi ya sa ya ɗauko wannan abun ya kawo. Shi dai Rayyan tsayuwa yana kallon ikon Allah yadda Hidaya take defending ɗin, yadda Hidaya take ta kare Don Moha a yau. Kuma baya nan. Suna cikin magana nan ne wani mutum kamar mahaukaci ya musu sallama. Kallonsa duk suke yi ba tare da sun amsa sallama ba. Ɗaya daga cikin polis ɗin ne ya ce, kai mahaukaci bar nan. Murmushi mutumin ya yi, ba mahaukaci ba ne ni. Ina da cikakkiyar hankalina, don Allah gidan Alhaji Ismail nake nema. Hidaya ta ce, gidansa, ka yi mishi me? Me haɗinka da shi? Da farko mutumin ya yi kamar ba zai faɗa musu ba, sai da ya ga bindiga sannan ya ce, na kasance bokan Alhaji Lawan ne, akwai asirin da ya taɓa buƙata na yi mishi a kan asirce hankalin Alhaji Ismail don su ci arzikin wani Alhaji. Amma na manta sunan shi wannan Alhajin. Hidaya ta ce, me sunan shi shi wannan Alhajin? Ba za ka iya tunawa ba? Bokan ya shiru na ɗan wani lokaci yana tunani can ya ce, yauwa Alhaji SU ne, shi ne Alhajin da Alhaji Lawal ke son mallakar arzikin shi. Rayyan ya ce, to me gaskiyar maganar? Kin ga kuma yanzu fa mun samu wata shaida. Hidaya ta ce, eh haka ne kuwa, My king, mun samu shaida, amma mu bar shi ya gama. Muna jin ka. So ka yi mashi asirin kenan? Bokan ya ci gaba da, eh, na yi mashi asirin, ya yi tasiri a kan shi Alhaji Ismail ɗin. Don ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba muka yi mashi aikin. Har sau uku muna yi. Hidaya ta ce, ai na gani, yanzu me ka zo yi wa Alhaji Ismail ɗin? Ko Alhaji Lawan ne ya turo ka? Ko kaɗan, ya faɗi a taƙaice. Ni yanzu na shiryu, abin da ya kawo ni nan ma don na ba wa Alhaji Ismail maganin da zai karya sihirin da na yi masa ne ba tare da kowa ya cutu ba. Yana mai nuna musu maganin cikin wata 'yar kwalba. Hidaya ta sa hannu ta amsa ta ce, ka tabbata? Ka san in har Alhaji Lawan ne ya turo ka kake mana wasa da hankali, za ka bi shi shi ma can inda za mu aika shi. Bokan ya ce, ko kaɗan wallahi, da gaske nake. Hidaya ta ce, to yanzu matsalar yanzu ya za mu yi kenan Alhaji Ismail ya sha maganin nan? Duk yadda za mu yi da shi ba zai taɓa sha ba, gani zai yi kamar za mu kashe shi ne. Mutum ɗaya ne kawai za mu iya yin sa shi ya sha maganin. Sunan Don Moha ta kira. Amma kuma yanzu abin tambaya shi ne a ina za su same shi. Ɗaya daga cikin folis ɗin ne ya ce, sai dai mu jira dawowar shi. Wani daga cikin folis ɗin ne ya ce, har yaushe? Idan Alhaji Lawal da muke son kama ya kubuce mana fa? Ai ba mu da wata cikakkiyar shaida, mu je mu kama shi kawai. Shawararsa suka bi kuwa suka tattara kansu zuwa cikin gidan Alhaji Lawal. Doorbell suke dannawa sosai kasancewar mai gadi baya nan. Da sauri matarsa ta fito ta buɗe, sai faman waye take ta yi. Ganin folis ne ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Sai dai da ta ga Hidaya ne hankalinta ya ɗan kwanta. ‘Yata Hidaya, lafiya? Bayan Hidaya ta gaishe ta ce ta ce, Umma, Abba na gida? Umma ta ce, a'a, lafiya dai ko? Ɗaya daga cikin folis ɗin ne ya ce, mun zo mu kama shi ne saboda wasu abubuwa da ya aikata. Umma da ta dafe ƙirji ta ce, kamu kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hidaya, abbanki za ki kama kuma? Nuna mata. Na aka matso da Umma. Hidaya ta ce a nuna mata. Na aka matso mata da laptop ɗin. Sai da ta gama kallon bidiyon ta soma kuka, kuka take yi sosai. Hidaya kuma tana ci gaba da rarrashinta. Suna zazzaune a kan kujera da hanki a hannun Umma tana goge hawaye da majina ta ce, ashe shi yasa ya bar gidan nan yau? A cikin hanzari ya ce min meeting zai yi a Abuja. Kan na damu, amma me yasa Alhaji zai aikata abu haka? A duk tsawon zaman da muka yi da shi ban taɓa zargin shi a kan haka ba Hidaya. Don Allah ki min rai. Don Allah ki min rai Hidaya. Zan yi mishi waya ya kawo muku fayil ɗin naku, amma don Allah kar ki kama shi. Hidaya ta ce, ni ma ba a son raina zan yi abin zan kama shi ba. Ba wanda ya wuce doka, in aka kama ka da laifi dole ka amshi laifinka, kuma dole dole a hukunta ka daidai da abin da ka yi. Shi ya sa yanzu ba ki san wani guest house da yake zama nashi ba ne? Umma da take ta share-sharen hawaye ta zubo da yake ta zubowa kamar lalataccen famfo hawayen. Ban sani ba, amma ku duba guest house nashi da ke Hotoro Tsamiyar Boka. Hidaya ta ce, mun gode sosai, ki yi haƙuri Umma. Nan suka tashi, har sun kai bakin ƙofa ne ɗaya daga cikin folis ɗin ya ce, amma ya kamata mu duba gidan nan, hala mu samu files ɗin. Hidaya ta yi murmushi ta ce, kana jin Alhaji Lawal bai da wayo ne da zai bar files ɗin nan a gida? Ai ko gutsuran shi ba zai bari ba. Yanzu dai mu je mu duba guest house nashi ko yana can. Mota suka shiga, a daidai kwanar barin unguwar ne suka haɗu da Don Moha. Hannu Rayyan ya sa mashi, don haka ya tsaya daga gefe. Hidaya ta buɗe ƙofar motar ta, Rayyan ya riƙo hannunta. Ina za ki je? Hidaya ta ce, ina son na yi magana da shi ne. Kallo ɗaya ta yi Rayyan ta gano kishinta yake. Murmushi ta yi ta aza hannunta a kan nashi. Kar ka damu my king.
Kawai magana zan yi da shi, ba wani abu zan ce ba. Kai ya gyaɗa mata, ta ce, to shi kenan. Amma ka fara yin murmushi tukunna. Murmushin ya yi mata, ta ce da polis ɗin, ku je ku binciko gidan, kar ku tsaya sai kun ga Alhaji Lawan, kun ji? Ya amsa da to, suka amsa ta fice ta miro. Rayyan ke kallonta har sai da motar ya ɓace.